Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zan gabatar muku da jawabin, ko in ce takaitacciyar maganar Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo game da wata waƙa, ko in ce wasu waƙoƙi na iskanci waɗanda suke yawo a social media kuma suka fara faffantsama a tsakanin mutane, domin kuwa yara ƙanana suna maimaita waɗannan waƙoƙi, kuma an san wacce take yin su, a hukuma ta sani, al'ummar gari sun sani, amma an sawa abin ido yana ci gaba da yaɗuwa, wanda aƙibar wannan abin ba mai kyau bace. Ita kanta magana ta gaskiya idan tana da mafaɗi, kyautuwa yi a su gaya mata gaskiya, domin ire-iren waɗannan waƙoƙi da take ba za su bata ta kwanta lafiya a kabarinta ba. Zan faɗi dalilin hakan daga bisani. Haka shi ma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya aika da saƙo zuwa ga ministan sadarwa game da ire-iren waɗannan abubuwa na rashin kyautawa da suke faruwa a kafafen sadarwa na zamani, kama daga kan raye-raye na iskanci, waƙoƙin banza. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da jawabin Dr. Rabi'u Umar Musa alaihi rahmatullah.
Na batsa suna nan suna ta yawo cikin mutane. To kuma wajibi ne yanzu a wannan gabar, wajibi ne hukumar Hizba ta motsa, musamman mu a nan Kano. Akwai wasu shedanan matasa da wata shedaniyar yarinya da suke yin waƙoƙin batsa. Duk inda ka buɗe waɗannan kababen sadarwa na matasa da 'yan mata, za ga waƙoƙin ne akai. To ya kamata Hizba ta yi wani abu akan wannan. Bai dace a zare ido a bar waɗannan shedanu suna ɓatar da mutane ba. Waƙoƙi ne na batsa, batsa sosai za ka ji ana yi. Kuma abin da kai sai ka ji a bakunan yaran mu duk sun haddace. To anan wajibi ne muna tunatar da Hizba, hukumar Hizba ta kama waɗannan mawaƙan, lalle ta hana su wannan yaɗa ɓannar da suke. Manya masu mulki wajibi ne su wannan, dan gaskiya ana lalata tarbiyya al'umma da yawa. Abin yayi muni da yawa. Akwai
To kamar da kuka saurara daga bakin malam, haƙiƙa wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a yaɗa shi, a baza shi har ya kai ga mahukunta domin su gaggauta ɗaukar mataki. Hukumar Hizba ta jihar Kano tana iya bakin ƙoƙari wajen yaƙi da irin waɗannan abubuwan na fitsara, amma kuma suna samun tangarɗa daga wajen waɗanda suke da faɗa aji a ƙasar, waɗanda ba sa goyon bayan tsare-tsare irin waɗannan na addinin Musulunci. Shi yasa za ka ga ɓanna irin wannan tana faruwa sau da yawa, sukan so su hana, amma ba za su iya ainihin wato ko cin nasara 100% ba. To amma yana da kyau, ina manya-manyan arewacin Najeriya waɗanda ake ce musu manyan arewa, waɗanda suke Hausawa ne, suna magana da yawun Hausa, Hausawa, suna sanya babbar riga da hula, suna amsa sunan Hausawa, suna bayanin cewa su masu kishin arewa ne, su sani cewa wannan nauyi ya hau kansu. Ɓannar da irin waɗannan mutanen suke, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ta fi ɓannar da irin su Turji suke yi. Duk wata ɓanna da za a yi da bindiga a bi mutane a kashe, a zub da jininsu, wallahi ba ta kai ɓannar yaɗa zinace-zinace da sabon Allah a cikin al'umma ba. Domin shi kansa yana daga cikin sababin da yake janyo kashe-kashen, yawaitar irin waɗannan ayyuka suna janyo fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Irin waƙoƙin da wannan baiwar Allah take yi, waƙoƙi ne da duk wanda ya ji su ya san inda aka dosa.
Ni na fi so in ci in ƙoshi har ina wash bayana. A Abuja, ni ce Safata kuma abun ban mamaki. Kowane daren mu kashe club. Suna da yawa, in muka fito.
To kaga irin waɗannan kalmomin a ji su suna maimaituwa a bakin yara, su shiga kunnuwansu, su shiga zuciyarsu, harshen su ya riƙa maimaitawa, bala'i ne mai girma. Idan ya kasance a ƙasa mai tsarki an kama wata mace wacce ta yi kalamai waɗanda suke ishara da batsa, me zai hana a ƙasar mu Najeriya ma a riƙa kama ire-iren su? Domin ba ƙaramin aikin su bane su ce waɗannan kalmomin da suke faɗi ba abin da suke nufi ba kenan. Tana ambatan kalmar da take da harshen damo a yaren Hausa, tana cewa kaza da kaza, har ta ce a ce bayanta, wanda duk wanda ya ji ai ɗauko wannan ƙarina ɗin ya haɗa da waccan ya san me ake nufi. A cikar kai Bahaushe ne, bayan da za a yi waɗannan kalaman su ɓoye a gare ka cewa ana nufin wato ko saduwa, ba ana nufin wato cin abinci da baki ba. Bari in maimaita muku wani ɓangare na abin da waccan ta yi, 'yar ƙasar wato wacce take 'yar Misra ce, ta je tana live stream a TikTok, Tana ainihin wato kofarta kalamai makamantan wannan, tana ishara da abubuwan da suke ishara da jima'i da alfasha. Ƙarshe aka damƙe a wannan yarinya domin wannan ya zama misali ga waɗanda wala Allah mahukunta ne suna ganin wannan kamar ba wani abu ne ba, idan Allah sa sun gani ya zama musu misali game da waɗannan, ya kamata su ma a yi musu hukunci makamancin wanda aka yi wa waɗancan.
Ta zo wannan gida nasu babu kowa a gidan, za su yi abin da za ta ji daɗi, duk abin da za ta yi mata, duk irin ihun da za ta yi, 'yan gida ba za su ji ba domin a lokacin bacci suke. Dai wasu kalamai waɗanda suke marasa daɗi, waɗanda duk wanda ya ji su ya san tana ishara ne zuwa ga abin da ya shafi lesbian.
أبغى أستضيفك استضافة تليق فيك، الله يسعدك. متى جاية؟
متى جاية وين؟
عندي البيت، الله يحييك يا رب. زوريني، أنا إنسانة وحيدة في الرياض.
A nan tana cewa ki ziyarce ni domin ni kaɗai ce a Riyadh, ma'ana tana nufin in ta zo Riyadh gidansu babu kowa sai ita kaɗai.
Yayin da ƙawarta ta kawo mata uzurin cewa lokaci ya ƙure, tana da uzurruka, tana kada
محمد الله يسعدك. الحين تقدرين؟
لا عاد يا غالي ساعة.
baki sai ta bayyana cewa mai jin ƙararki.
عشان ما حد يعني الكل يكون نايم، ما حد يعرف أنا إيش بسوي فيك، أو يعني ما يسمع صرخاتك من الوناسة، يعني لأنه إحنا بنستانس، يعني بنستانس لدرجة بتصارخين من الوناسة.
A nan wajen tana cewa da ƙawarta wato in ta zo za ta tarar wato duk 'yan gidan bacci suke yi, duk abin da za ta yi mata babu wanda zai sani, za ta duk irin ihun da za ta yi babu wanda zai ji, za ta riƙa wato za su ji daɗi ne sosai, jin daɗin da duk irin kukan da za ta yi ba kuka ne da za a ji ba. Da dai wasu kalamai makamantan haka wanda ta faɗa a cikin gwarancin larabcin da suke. To bayan nan ta yi amfani da isharorin hannu wanda gaba ɗayansu suna ishara ne zuwa ga saduwa, wanda hakan ya fassara cewa tana nufin jima'i. Hakan ne ya fusatar da hukuma, hukuma ta damƙe ta.
لا مش.
Sannan Tala Safwan ta yi amfani da wasu isharori na hannu waɗanda ake ganin kamar zancen kurame ne da suke nuni da jima'i, kamar irin su haɗa hannayenta wani ya hau kan wani, wanda hakan yake ba da ishara da alamar saduwa. Banda haka ta yi amfani da wasu motsatsukan da duk wanda ya fahimce su ya tsaya sa ido zai ga cewa tana ishara ne zuwa ga saduwa a aikace, wato tana amfani da zancen kurame domin ta nuna wa ƙawarta abin da take so su ta abin da take so su ta abin da take so su aikata, wanda wannan abun ba wai ƙasar ƙawar take so ta nuna ba, a'a, so ake yaɗa sharri a ɓata waɗanda tarbiyyar su bata lalace ba.
والله بخير، اسألي عن قلبي.
تالا تالا رجعي رجعي زي ما كان.
مين؟
أول شيء صايرة حلوة الحين فعلا ما ألوم أنس. ثاني شيء رجعي أنس زي ما كان. أنت الوحيدة اللي تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي أنت الوحيدة تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي أنت الوحيدة تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي أنت الوحيدة تقدرين يعني تحركين قلبه. رجعي زي ما كان.
تخيلي تخيلي يا غدير، أنس قبل شوي دق علي، بدل ما يقول لي توتو قال لي إيش؟
إيش؟
غلط، قال غوغو. تخيلي تخيلي.
والله
صدق، للأسف للأسف إنه صدق.
يمكن تشابه أسماء.
جود الله يسعدك. يمكن، بس مين تتوقعين غوغو هذا أو هذه؟
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wannan misali ne mai kyau, idan ka ɗauko abin da wannan take da abin da waɗancan suke, za ka ga babu maraba. Sannan ina so a bibiya akwai waɗanda su batsar ma suke yi a fili, ba kinaya suke ba, ba magana suke mai harshen damo ba, zancen batsar zalla suna yi. Yana da kyau a bibiye su a kama su. Yanzu kuma bari mu tafi kan maganar wato Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda ya aika da sako zuwa ga buɗaɗɗen sako zuwa ga ministan sadarwa Profesa Isa Aliyu Pantami da sauran mahukunta game da waɗannan abubuwa na iskanci da batsa da zina da alfasha waɗanda ake yaɗawa a kafofin sadarwa na zamani. Abubuwa ne da suka ƙazanta, abubuwa ne da ina mai tabbatar muku ko karuwan da a ƙasar Hausa in aka ce musu zamani zai zo a riƙa irin wannan, ba mamaki su ce kada Allah nuna musu zamanin. Saboda ɓanna ta kai ɓanna, abu ne da ake yi ake ganin ba komai ba ne ba, amma yana iya rikito sama ta faɗo akan ƙasa. Yana iya lazimtawa masu aikatawa da masu kallon su da waɗanda suke da ikon hanawa suka ƙi hanawa, yana iya lazamta masa fushin Allah wanda ba zai yanke ba har zuwa tashin alkiyama.
Wato haɗarin bayyana saɓo, haɗarin yaya ta saɓon Allah, haɗari na ruru ta saɓon Allah da bayyana shi, da kuma rawa da iyaye ke iya takawa don maganin wannan matsala, da kuma rawa da hukuma ke iya takawa don maganin wannan matsala. Domin a cikin tsokanar Allah Tabaraka wa ta'ala babu riba. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye, musamman kira ga wanda muke ganin ɓangaren sa ne, Ministan sadarwa mun san cewa yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Wala Allah waɗannan abubuwa bai san da su ba, amma za mu yi kira gare shi dangane da abin da ya shafi kafafe na sadarwa tun daga TikTok zuwa Facebook da sauransu. Mun san ana gudanar da abubuwa masu amfani da marasa amfani, amma akwai abin da yake jan hankalin iyaye, yana jan hankalin al'umma, abubuwan da ke ainihin faruwa a kafafen sadarwa ko ka ce ainihin kafafe na labarai na zamani, abin da ke yaɗuwa na barna, wato bayyana tsaraici. Kaga yarinya ta fito da tsaraicinta a fili ga yanan tana rawa tana nuna wa duniya. Idan fa an so waɗannan abubuwa ana iya hana su, domin mu ƙasa ce ta musulmi, kuma na san kama tun daga ministan sadarwa zuwa jagororin ƙasar da ma waɗanda suke cikin ƙasar, su kan sun san mu ba mutanen banza ba ne. To ba daidai ba ne a bari ana yin abin da ya saba ma al'adunmu, kuma abin yana cutar da mu ba dare ba rana. Don haka muke kira ga masu ruwa da tsaki, musamman shi mai girma minista, da ya lura da wannan tsaraici da 'yan mata ke fitarwa yana cutar da ainihin al'umma. Sannan banda wannan akwai maganganu na batsa, wato maganganu na tsaraici wanda ake yi a TikTok, ana yi a Facebook, ana yi sauran kafafe, kai wasu maganganu idan ka ji sai ka scrolling ka wuce saboda.
Kafafe kai wasu illa, matsalar su ta kai matsala. Su da wannan muke kira cewa a kula da wannan saboda kada ya haifar da matsala cikin al'umma. Abubuwan da aka bari fina-finan Indiya da fina-finan Amerika da fina-finan Chinese da sauran suka yi mana illa, suka koyar da kidnapping, suka koyar da sata, suka koyar da ƙwace, suka koyar da miyagun ɗabi'u. Yau gashi abin ya ishe mu. Wannan ɗabi'u ba zuwa suka yi haka nan ba sai dalilin wannan fina-finai wanda ake yin su da manufa, har aka kai ana kawo na zina, aka kawo na tsaraici, na kawo rena iyaye da sauransu. A kawo fina-finai yara su kalla, ɗa na ce uban shi "Daddy, you are lying", ƙarya kake yi, yaro na ce uban shi ƙarya kake yi. Ana ganin ba komi ba ne, yau abin ya zama mana bala'i. Wayannan miyagun ɗabi'u an koye su ne ta fina-finai. To illar da TikTok da sauran kafafen watsa labarai na sharri za su yi nan gaba, to fa abin ya wuce abin da ake tsammani. Da wannan muke ganin ya zama wajibi mu sauke amana, mu gawa shi mai girma minista da ma wanda zai zo a wannan irin mukamin, ya zama an kiyaye, an ɗauki mataki, ba kaɗai kowa ya faɗi abin da ya masa ba, ya yaɗa abin da ya ga dama. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana halal a fili, ya bayyana haramun a fili.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan saƙo ya kai ga waɗanda aka aika musu saƙon, ya kuma ba su ikon yin aiki da shi, domin abu da Allah zai tambaye su ranar gobe alƙiyama. Duk wanda yake da ikon hana wannan ɓannar bai hana ba, ta dame shi ba, aka ci gaba da yi. Sani duk sharrin da ya biyo baya, duk irin zunubin da za a aikata ta dalilin wannan waƙoƙin na batsa, duk irin yaran da tarbiyyarsu za ta gurɓace ta dalilin wajen waɗannan kalaman suka taso suka zama 'yan iska, yana da kamasho ko da kwa bayan ya gama mulki ne. Sanda kake da iko baka hana ba, yanzu ka gama mulkin, mulkin ya tafi, kuma ɓannar ba a daina yin ta ba. Za a ci gaba da rubuta maka alhaki har zuwa tashin alƙiyama, domin ka ba da kamasho, kana da hannu a ciki wajen yaɗuwan wannan sharri. To saboda haka muke kira ga mahukunta lallai ne su waiwayi irin waɗannan abubuwa. Abin da yasa na ambaci cewa abin da waccan yarinya take na waɗancan waƙoƙi abu ne da ba zai bata ta kwanta lafiya a kabarinta ba. Rayuwar duniya ma bai zama dole ta yi albarka ba, kuma in aka mutu a kai haɗuwa da Allah ba za ta taɓa yin kyau ba. Na ɗaya dai bai halatta ba abin da take aikatawa. Na biyu abu ne da bai taƙaita akan ta ba, ɓannarsa tana yaɗuwa. Kun san laifi kala biyu ne. Laifin da mutum zai yi shi shi kaɗai, shi da Allah ba tare da ya bazu ba. Laifi ne da yafe irin wannan laifin wani abu ne kusan mai sauƙi a wajen Allah idan ka tuba. Amma irin wannan laifin da zaka koya wa wasu, wancan ta dalilin ka yana yi. Yanzu automatically a rana Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suke playing ɗin wannan waƙoƙin batsan suna ji, da adadin waɗanda suke in sun playing suke yin rawa, suna bi suna girgiza suna nuna tsiraici. Wallahi duk wanda ya saurara, da duk wacce ta kunna ta yi rawa, da duk wacce ta bayyana tsiraici ta ɗora wannan waƙar, da ita yarinyar da take waƙar da masu yaɗawa suna da kamasho. Wallahi sai an rubuta musu alhaki. To kaga mutumin da ya rayu a irin wannan, wa ya san irin adadin zunuban da aka naɗa? Allah kaɗai ya san adadin dubunnan mutanen da suka ji wannan waƙoƙin aka rubuta musu alhaki.
Allah kaɗai san adadin waɗanda suka yi rawairayen iskanci, suka nuna tsirraici, hakan kuma ya bayi ga yin zina ta dalilin ire-iren waɗannan abubuwan. Duk wanda ko ya zama da ya yaɗa abin da ya zama mabuɗi zuwa ga alfasha, to tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata a kansa har zuwa ranar tashin alkiyama. To da wannan ne na ce matuƙar bata tuba ba, da ita da masu yin irin waɗannan waƙoƙin da ma sauran mawaƙa da suke waƙoƙi matsiyata, sheɗanun mutane marasa albarka, marasa daraja, suke ɗauka suna rawar iskanci, to wallahi ba za su kwanta lafiya a kaburburansu ba har sai sun tuba. Sannan idan ranar gobe alƙiyama ta tashi, suna cikin tsinannu, domin suna cikin waɗanda suke yaɗa alfasha a cikin al'umma. Da haka idan suna da mafaɗa, su gaya musu su ji tsoron Allah su daina. Ita ma hukuma ta yi ƙoƙari ta aiki da abin da ake gaya mata, sai ya fi mata alkhairi. Mulki yana gushewa, amma abin da kai a mulkin ba zai tafi ba, ko ba daɗe ko ba jima sai ka girba a duniya ko a lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa.